Sai ce qala fa akbirni anis sa'a, ka ba labari game da kiyama ko? To kaga kiyama sanin ta sai Allah. Sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda ake tambaya ai bai fi mai tambayan sani ba, ma'ana ni da kai dukkaninmu ba mu da ilimin tashi kiyama. Mala'ika Jibril bai san yaushe za ta tashi kiyama ba, haka nan shi ma annabi bai sani ba. An fahimci abin da kyau? Domin sha'anin kiyama abu ne mai nauyin gaske. Ba wanda zai gaya maka shekarar da aka yi duniya, babu shi, kuma ba wanda ya isa ya gaya maka yaushe za a tashe ta. Dan ka fahimci ilimi sai Ubangiji. Sai sa cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yaushe aka halicci duniya ba wanda zai gaya maka, yaushe za ta tashi ba wanda zai gaya maka. So amma gashi shi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da bai san yaushe za ta tashi kiyama ba, amma yana faɗin alamominta. Sai sa aka ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Abubuwa guda biyar ne Allah ya tattare su, ba wanda ya isa yayi takamar ya san su sai Ubangiji. Har Annabi Muhammad bai san su ba. Wannan kuma ba na ƙasa ba ce face daraja ce don ya nuna maka manzon Allah bawan Allah ne. Domin ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, ba wanda ke da ilimin kiyama sai Allah. Wa yunazzilul gaisa, ba wanda yake da ilimin yaushe ruwan sama zai sauka da bayan ɗaukewarsa da adadin da abin da za a sauka na yawan ruwan saman, ba wanda ya san wannan sai Allah. Abu na wato ainihin uku, ya alamu ma fil arham, babu wanda ya san me ke cikin mahaifa sai Allah. Ba abinda zaka iya bayarwa na labari game da me mahaifa ya kunsa. Wani zai ce to ai an yi scanning an gane ɗan biyu ne ko ƴan uku ne ko ƴan huɗu ne, ko kuma a'a an gano mace ne ko namiji ne. Allah bai da damuwa da wannan. Gaya mana me halittan ta kunsa, yawan arzikin ta, kwanakin da za ta yi a duniya, gaya mana. Kun fahimci abin da kyau? Ba wanda zai gaya maka wannan abin da ke cikin mahaifa, mahaifan mace, na namiji ne ko mace, gano shi wannan ba ita ba ilimi ba ne. Ganowan ba ilimi ba ne. Amma gaya mana kwana nawa zai a duniya, shekara nawa zai yi, sannan talaka ne ko mai kuɗi ne, ba wanda zai gaya ma wannan sai Allah. Kowane halitta sirrinta na hannun Ubangiji. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za me taksibu gada. Rai bata san me zai faru da ita gobe ba. Lissafi kake, amma asalin me zai faru da kai shi Allah ya tsara. An fahimci abin da kyau? Wannan ilimi ne da ya takaici Ubangiji shi kadai. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wanda yake da lissafi ina zai mutu. Babu. Ba wani mutum da ya sai gano maka wannan. To wannan ilimi ya takaita ga Allah ne shi kadai. Sai aka tambayi manzon Allah fa akbirni an amaratiha. To tunda baka san yaushe za ta tashi kiyama ba, domin Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa hu. Saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagata. Ko Allah ya ce to ai ita ilimin kiyaman ma ba ma ku ‘yan adam ba, ku kalli girman sama da ƙasa. Allah ya ce ta yi wa sama da ƙasa girma bare ku saninta. Allah ya ce to amma idan kuna lissafin ta ne, Allah ya ce la ta'atikum illa bagata, ba za ta zo muku ba sai kun rafkana. Ma'ana za ta zo muku ne babu zato babu tsammani, za ta zo muku ne a sadda kuka ɗauke lissafi a kanta. Ina rantse maka kiyama zai zo ne, kaga yadda muke zaune haka ba wanda yake da lissafinta, yadda wasu suke zaune a gidan rawa, yadda wasu suke kasuwa, wallahi haka kiyama za ta zo ta same mu. Wannan lissafin haka yake, haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Annabi ya ce wani kiyama za ta same shi ya ɗaga riga zai siya. Domin kaga da ya san kiyama za ta tashi ba zai ma je kasuwar ba. Kiyama za ta tashi wani na gyara lambunsa, wallahi da ya san za ta tashi ba zai gyara lambun ba. Kiyama za ta tashi wani na tatsan nono a jikin akuyarsa ko a jikin sansa, wallahi da ya san za ta tashi ba zai tatsi nonon ba. Amma Allah ya ce la ta'atikum illa bagata. Allah ya ce ka'ida dai kiyama ba za ta zo ba sai kun rafkana. Ma'ana ba zato ba tsammani Za a tashi kiyama. Amma da yake manzon Allah shugaba ne na jin kan al'umma, amma yana gaya wa al'ummarsa ga alamanta, in kun gani ku shirya. Kaga mai hankali idan ya fahimci wannan alamar da annabi yake faɗa, to yana lissafin kiyama ta zo kenan. Me ya kamata ka fara tattara ina ka ina ka. So yasa ya ce an talidal amatu rabbataha. Na farko shine baiwa za ta haifuwa uwar gijiyarta.